أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وبعد. Sunana dai alhamdulillah Ibrahim ibn Salih, sunan babana Salih bin Muhammad. An haife ni a Borno, a wani wuri ne inda Larabawa da Shuwa Arab na Borno suke sauka, ana ce masa wato Buri, ko kuma dai inda suke sauka lokacin rani na cirani, ana ce masa Alfada, kusa da Dikwa. Aka haife ni ran 12 ga watan Mai a shekara ta 1938. To farko dai alhamdulillah karatu kashi biyu ne, karatun Ƙur'ani da karatun ilimi. Karatun Ƙur'ani na fara karatu wurin babana, Allah ya rahamce shi. A ƙasarmu inda muka tashi, babana shine matattarin makaranta, kuma shine malami wanda yana da salsala na karatu har zuwa wato malaman Ƙur'ani na gabas na farko, har zuwa su manyan sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa gare shi. Kuma da zai rasu ya yi wasicin ci gaba da karatu a wurin almajiransa, kuma na ci gaba da karatu a wurin almajiransa har na gama. Malaman da na yi karatu a gunsu daban-daban ne da yawa, amma daga baya ya zama karatu ne saboda a haɗu da malamai, a ƙara samun hanyoyin wato hanyoyin salsaloli da suke haɗa mutum da wato makaranta na farko. Wannan sun yi yawa. Na takaita wasu a wani littafi da na rubuta na salsalolin Ƙur'ani, sun kai wajen mutum 100 na ƙasarmu. To bayan na gama karatun Ƙur'ani na haddace, na bar Borno na zo Guru saboda in samu karatu a gun Sheikh Gibrima. Amma wannan bayan na fara karatun ilimi, na yi karatu a wurin Sheikh Abubakar Alwaziri a nan Borno, da Adam Waldal Mahrusa shi kuma a nan Borno. Amma babban su shine Alqadi Abani, wato Alkali Abani, wani babban malami ne a ƙasar Borno, shine alkali Grand Kadi kenan na ƙasar Dikwa. Sannan kuma shi babban malami ne a gunshi na karanta fiqhu sosai, su Mukhtasar Khalil da su Tuhfa da su wato tafsiri na Qur'ani da dai da ilimin nahawu a gunsa na yi. Wannan duka kafin Allah ya kaddara na sadu da malami na Sheikh Ahmad Abul Fathi. Abin da ya shafi ɗariƙa shine abin da na fara karanta karatunsa, ko da shike a ƙarshe na sani littafin ƙarshe da na yi karatunsa a gunsa, littafi na Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd. Da na yi waɗannan karance-karance duka, sai na tuna ya kamata in bi sauran malamai kuma in ga me ake ciki. Shine na bar Maiduguri na zo Guru, na sauka gidan Alhaji Inuwa Mai Kanwa. To Hausa na lokacin bai nuna ba. Ya ce lalle kai Hausan ba sosai ba. Na ce ba sosai ba, dama na karanta ta a makaranta ne, saboda haka haka haka. Ya girma ya karɓe ni hannu biyu biyu. Sai na ce masa ina son izinin karatu. Ya ce to darasi ana yi yamma da yamma ana yi. Ya ce kana iya halarta. Na same su suna karatun wato su ma Muktasar da wasu littattafai na fiqhu, na shiga tare da su. Sai dai abin da ya kawo daga baya, ban wuce wata kamar 3 ba a Guru, domin harshen su Sheikh Gibrima barbarci ne, ni kuma barbarci na ma lokacin bai nuna sosai ba. Irin na karatun barbarci na karatun ilimi daban da na wanda ake magana haka titi ba. To na ga abun da zan yi karatu zan samu albarka, amma dai ilimin ya da wuya tun da babu fahimta a ga juna.
Sai ya rubuta mini izinin cewa ya yi min izini a littattafansa da ya rubuta da kuma hadisin awwaliya wanda shi ya karɓa wajen Ahmad bin Abdulrahman Alkatagumi, almajirin Sheikh Alfa Hashim a can Madina Munawara. Shi ya yi mishi izini, shi kuma ya yi mini izini, ya rubuta ya bani littafin gaba ɗaya, Jihazu Sarih, na tafi da shi Kano. To daga nan na ci gaba da karatu, saduwa da Sheikh Tijjani Usman, na ji daɗi da saduwa da shi.
Usman yan mota kenan ko wace Zangon Bare Bare.
Zangon Bare Bare. Shi Sheikh Tijjani Usman Zangon Bare Bare. Nan na daɗe a wurinsa, na halarci maulidi da sauransu. Wato farkon sallan abin nan husufi da na yi a Kano. A shekaran an yi wani husufi na rana babba. Sarkin Kano Sanusi rahmatullahi alaihi shi ya yi sallah da mu a babban masallacin Kano a shekarar. Na ci gaba da karatu a gun shi Sheikh Tijjani Usman ɗin nan har na yi watanni kusan 6. To akwai abun mamaki da ya faru tsakanina da shi. Bayan na yi kamar wata 3 ko 4, maulidi ya zo, aka fara karatu, na yi wata huɗuba. Huɗuban ni dai na nuna gwaninta na a zatona. To shi kuma ya girmama wannan huɗuba kuma ya karɓe ta. Sai dai yake mini, Sharif, kai idan an duba lamarin ka yanzu kamar mutum ne Allah ya bashi dinari da lu'lu'u da jawahiru da yawa, wato duwatsu masu tsada masu albarka baka da yawa, amma baka da buhu. Ya za ka yi da waɗannan abubuwan da Allah ya baka? Na ce to ni ai buhun ne ban san shi ba. Ya ce mini na nuna maka buhu. Ya ce buhu shi ne nahawu. Ya ce zan koya maka nahawu. Na ce wallahi nahawu nan na yi karatu da yawa, na daɗe ina karatun nahawu, har alfiya na yi, har mukhassis na Ibnu Jinni sauransu, amma fa abun ya gagare ni, don su mutane duk waliyai ne, suna ce ja Zaidun wa ra'aitu amran wa marartu bi Zaid, ni ba na ganin kowa a cikin waɗannan, wallahi ina tunani ba na ganin kowa. Ya ce mini, a Sharif, ashe kai haka ne, kai salihi ne ashe, ai ba a ganin komai. Na ce masa to ai to ba a gani ana yin, to ai zai zama ƙarya kenan. Ya ce ai ba ƙarya ba ne, misali suke yi. Ya ce mini gashi na sayo, ya ce mini gobe sai ka zo na fara karatu. Na je na sayi wani littafi, ya zai ce mini a'a na sayo maka, gashi na shirya maka littafin karatu, gashi na baka, kuma ni ne zan koya maka bayan isha mutane duk sun gama, za ka zo za mu ci abinci tare, sannan ka ci gaba da karatu. Na ce to, na fara har na sauke a Jurumiya, saura dai wato abu kaɗan. To sai aka kawo min labarin cewa ɗaya daga cikin jama'a na, wato jatumata ta rasu. Na ce to zan je ta'aziyan da ya ce a to za ka tafi? Na ce to, da na zo sallama da shi sai ya ce mini shi kenan za ka tafi gobe, gobe za ka tafi? Na ce gobe zan tafi, don ina shi yau zan shiri, gobe zan tafi. Ya ce la marhaban bi gadin wala ahlan bihi in kana tafriqul ahibbati fi gadi. Allah ya yarda gare shi. To zamana dai a Kano na yi karatu a gunshi. To sai kuma Sheikh Abubakar Atik, dama ina halartar darussan sana sufanci, ina sufaye na littattafan ɗariƙa. Daga nan na yi tunanin himma na duk ta koma wajen karatun hadisi. To daga nan na yi tunani lalle in je Masar. Na je na shirya, na yi shiri dai, sai Allah haɗa ni da wani malami ana cewa Sheikh Mustapha, yana da littattafai ma, daga baya na ga ya buga littattafai, Sheikh Mustapha Al'alawi. To sai ya ce mini ina so ka yi kamar Umar Alfuti, kar ka je Masar kana ɗalibi, ka je Masar kana malami, kana karatu inda ya kamata ka yi karatu, kana karantarwa inda ya kamata kana karantarwa. Na ce masa to ai zama na haka. Ya ce ai ni zan karantar da kai. Na ce to, mun yi shekara ina karatu a gunsa, malami na shi sosai. Na je Makka, da na je Makka Allah ya haɗa ni da malamai da yawa.
Farko dai sun ce mini je wajen Alawi bin Abbas al-Maliki. To shine malami na na farko a Makka wanda na yi karatun hadisi a gunsa. Har ya yi min ijaza rubutacciya, wato kamar certificate kenan da suke ba mutum in ya saukar da wasu littattafai na hadisi ko kuma ya kware a cikinsu, ya zama malami, sun yarda da shi, a bashi takardan cewa kana iya karantar da littafi kaza kaza kaza. To duk salsalan tana nan a cikin littattafan da na rubuta akwai ta. Sai Umar Faruk, sannan kuma wato daga Muhammad al-Arabi Tubbani, shi na halarci darasin shi. A Sheikh Abubakar al-Kashnawi, wato wanda ya rubuta Badru Zaujaini da kuma Asalul Madarik, na yi karatu a gunsa kuma ya min ijaza. Har farkon yake mini farkon wanda ya ba shi littafin shi na Ashalul Madarik ni ne. A lokacin farkon kofin da aka kawo masa, kofi biyu ko uku ne ban sani ba, ɗaya da ya ɗauka ya bani, ya ce kai ne farkon wanda mun ba shi wannan kofi. Na koma Masar, can ma na aboci malamai kamar Sheikh Muhammad Al-Hafiz, shi ne babban malami na Masar. Sannan kuma na sadu da wasu kuma na samu ijaza kamar shi Sheikh Abdulhalim Mahmud da Sheikh Mahmud Al-Husari wajen karatun Qur'ani. Mahmud Khalil Husari ai malami na ne sosai, ya yi min ijaza kuma ya bani duk littattafan da ya rubuta. To shi yana daga cikin manyan malamai na. Sannan kuma Usman Amir bin Usman Sayyid, shi ma yana daga cikin malamai na. Can Saudiya kuma wajen malamai na na Qur'ani, Hassan Ibrahim Ash-Sha'ir. Hassan Ibrahim Ash-Sha'ir ɗin nan kusan a ƙasa na Saudiya da ƙasashe kamar su Pakistan da sauransu, da wuya ka samu gwani ko kuma in ce dai muƙuri wanda yake salsalarsa ba za ta biyo ta kanshi ba. To hadisi dai malamai na suna da yawa, ciki akwai Ahmad Nur Albarmi, Sheikh Muhammad Zakariya Alkandahlawi, wato mai Aujazul Masalik na Muwatta Malik ɗin nan, da kuma Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu anhu. Na je Pakistan kuma na yi karatu a Ahmad Nur Albarmi. Haka nan kuma Sheikh Hassanin Makhluf, Muhammad Hassanin Makhluf, shi malami na ne, na yi riwaya a gunsa, shine mufti na Masar a lokacin. Haka ne.
A lokacin kamar ba a fiye jin, ana ganin a lokacin kamar ba a fiye bin wannan ba, amma mai ɗau hankalinka?
Ni hankali na ya koma kan hadisi saboda kaga farko Allah ya taimake ni na samu Fathul Bari. Tun a lokacin na karanta shi ni kadai. Na karanta Muslim, na karanta nan Abu Dawud, Nasa'i ban rubuta ba amma na karanta. Ibnu Majah na rubuta da hannu tun farko zuwa ƙarshe. Wannan shi yasa son hadisi a gona, kuma na fara gane hadisi da fahimtarsa. Wato ina musharaka in an karanta hadisi, da zarar na tuna na cikin abubuwan da na karanta abun da na gani, zan san hadisin nan ko ingantacce ko ba ingantacce, zan gane. Na ce to wannan fanni ya kamata in bi shi har ƙarshe. Kuma na ɗaya, ai hadisin nan shine na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fiqhu mun karanta shi, amma fiqhu ai ra'ayinmu ne na mutane. To bari din karanta hadisin da duka zance ne na manzo Allah ko ayyuka ne na manzo Allah ko labarai ne na manzo Allah, shi na karanta. To shine na matsa ko a Saudiya ko a Masar, duk alaka na dai abu biyu, Qur'ani da kuma hadisi. Pakistan Qur'ani da hadisi, har na gama, har na samu certificate, har su masana a lokacin sun yarda cewa zan iya buɗe makaranta ko in karantar ko in to da aka ce haka, na yi amfani da kalmar Imam Malik. Wato koma mutane sun ce ka gane fanni, to kar ka yarda cewa ka gane, sai kai da kanka ka koma ka tuna abun ka san shi ko baka san shi ba. In ka tabbatar lalle abun ka gane shi sai sarai, to ka yi amfani da cewa kai malamin wannan fanni ne. Hadisi shi ya ɗauki kaina.
Da sha'anin tafsiri da sha'anin hadisi. To har dai alhamdulillah har yanzu hadisi kan masoyina ne, ina tare da shi. To ai to ni dai ba zan iya ce ga na haddace kaza ba dai, amma su waɗanda sun yi karatu a gona ko waɗanda muna mu'amala a duk duniya sun san meye matsayina, watakila su ne za su ba da shaida. Amma iyakar dai hadisai na waɗannan littattafai, alhamdulillah, in an ambace su na san su, kuma na haddace hadisi da yawa, matani da yawa. Wato in dai abun ya zama yadda ya zama, to ba sai na nemi littafin duba ba, abin da na haddace dai zai ishe ni in kafa hujja da shi. Allah dai ya taimake mu.
Amin, amin. Wato na ƙara fito da wannan, kamar a cikin misali hadisan Bukhari da an bato kamo hadisi Muslim ma haka.
za a iya a gane. Haka, to haka, to waɗannan ai littattafan duk hanya ɗaya ne dukansu. Za a iya na Muslim za a gane, na Tirmizi za a gane, na Abu Dawud za a gane, na Tirmizi za a gane, na Nasa'i za a gane, na Ibnu Majah za a iya a gane, na Musnad Ahmad za a iya a gane, wannan na Mustadrak za a iya a gane, na Hakim. To ana iya ganewa, kuma ba abin da ya fi sauƙin fahimta cikin ilimi kamar hadisi, inda ka gane shi. To muraja'a na ilimi na kowane fanni yana buƙatar kullum kana yi. To ni na boko ban yi ba, sai dai ta murasala, ta correspondence na yi. Na yi Rapid Result College na London saboda in koyi Ingilishi. Shi ne dai abin da aka sa ni. To abinci kam ni a lokacin da na tashi ma, abin da na fi so a cikin abinci duka dai abincin da ba shi da barkono. Inda abinci ba barkono ina son sa. Kowane iri ma ina amfani da shi. Wallahi alheri. Ina ji an yi wa alheri ko an yi wa wani wanda na sani ko an yi wa kowa ma, duk ina jin daɗi. An samu zaman lafiya kai a haɗu, ina jin daɗi. Ba ni son fitina. Abin da yana tayar min da hankali lokacin da zan ga ana zaluntan wani ko ana cutarsa. Wannan shi abu ne wanda yake na damuna ƙwarai.
Wanda ba za ka manta da shi ba haka, wani abu na farin ciki da ya faru da kai?
Wato babban abubuwan da sun faru gare ni na jin daɗi dai duka abun da ya haɗu da karatuna. Lokacin da malamai na sun tabbatar min na fahimci abin da nake ƙoƙarin fahimtarsa na karatu, wallahi wannan abu har yanzu ba abin da nake jin daɗinsa kamar sa. Ina jin daɗi kuma ina alfahari da wannan. Sannan kuma daɗin shi, in na yi karatu a gun wannan ya tabbatar min, in je gun wannan shi ma zai tabbatar. To wannan ya faranta mini rai. Har yanzu Allah dai bai haɗa ni da wanda zai ce min a karatun da ka yi ɗin nan ɗanye ko kuma abun nan, ko kuma wannan abun da ka yi baka san shi sosai ba, ba wanda ya gaya mini wannan. Wannan ina jin abu ne wanda yake mai farin ciki a gare ni, domin burina a rayuwana duka, wato in san Ƙur'ani, in san hadisi, in san kuma hukuncin Allah shine fiqhu. Wayannan abubuwa ko Allah Ubangiji ya bani rabona a cikinsu, ina jin daɗin haka. To abubuwa da ya taƙaice, kaga a Borno ina zaune, ina cikin kwamiti na sha'anin ilimi da sha'anin wa'azi a Borno. Ina nan kuma cikin memba na Jama'atu Nasril Islam bayan Sardauna. Ana nan, ana nan, amma na halarci taruka na Sardauna na ƙarshe. To ana nan, ana nan, ana nan, har Allah ya ƙaddara a wata shekara an yi babban taro a Sokoto. Sai aka zaɓe ni, ni ne zama chairman na sha'anin fatawa. To muna nan membobi Malam Abubakar Gumi, membobi Malam abin nan Modibo Jailani, membobi Sidi Tahir na Sokoto, membobi Khalifa Ismaila da Shehu Nasiru Kabara da makamantansu. Wallahi babban abin da nake fata, Allah ya haɗa kan malaman Najeriya. Allah ya haɗa kalmarsu. Duk malamai ina jawo hankulansu cewa in kai ka yi wa kanka kurum nasara, ba ka yi nasara ba. Amma in ka yi wa ƙasarka nasara, ka yi wa 'yan uwanka na sana'a nasara, ka yi nasara.
Saboda haka muddin ba su haɗa kansu ba, ba za su samu nasara ba. Kuma ƙasan nan Allah ya so, ya yarda, ya ƙaddara cewa za mu rayu a ciki ba mu kaɗai ba. Akwai waɗanda suna sallah, akwai waɗanda kuma ba sa sallah, suna bin wani addini daban. Amma kuma tun da Allah ya ƙaddara mu zauna tare, to ashe yana son mu zauna lafiya. Wa'azi da kira zuwa Allah da abin nan ba ana yi wa talaka ko marashi ba ne. Ana yi wa talakawa, ana yi wa malamai kansu, yana yi wa sarakuna, ana yi masu iko, ana yi manya, duk ana musu wa'azi. Muna fata wa'azinmu na Najeriya ya wuce wannan marhala na zage-zage, habaici, ɓace-ɓacen nan duk a bari baya. A koma kan lalle a jawo hankalin mutane a yi aiki da addinin Musulunci, aiki tukuru, sannan kuma a haɗa kai, a ƙarfafa zumunci da soyayya a tsakaninmu. Ina jawo hankalin, wato malami zai yi karatu, hankalin malamai don su haɗa kansu wajen karatunsu. Ba wai ka shahara kana zagin mutane ko kana da kaifin harshe shine ka yi nasara ba, ba ka yi nasara ba. Domin wanda bai yi karatu ma zage-zage ba za su gajiyar da shi ba. Zai iya yi zagi ko bai yi karatu ba. Amma kai malami ya kamata ka koyi hankali, ka koya mutane hankali, koyi ilimi, ka koya mutane ilimi. Wannan ɗaya. A nan Najeriya siyasa kanta ba ta zama wani aiki don amfanin jama'a ba. Siyasa shine gyara, ba wani abu ba. Amma muddin siyasa ta zama wato hanyar farauta, kuma duk tunaninka ka tara kuɗi, ba ruwanka da mutane ko su mutu ko su halaka, amma kai kana samun kuɗi. Muddin wannan shine manufarka, to baka kyauta ma kanka ba, baka kyauta ma ƙasarka ba, kuma a gaban Ubangiji Maɗaukakin Sarki gobe kai kana da laifi. Siyasar mu na Najeriya wanda yanzu ta an ɗauke ta da siyasa na amfani, mun manta da maslahar jama'a. Wannan siyasa ya kamata mu canza. Haka wa'azinmu da muke yi na habaici da zage-zage da ɓata juna ba inda zai kai mu. Ya kamata, wato abin nan, ya kamata dai mu canza. Allah ya taimaka mana, ya gyara mana lamarinmu duka, ko kuma Allah ya saka muku da alheri.